Waɗannan misalai kamar guda takwas kawai suke nuna maka annabi ya isar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, inda Allah ke cewa qul innama ana basharun, ka gaya musu ni fa mutum ne kawai. Saboda haka gaskiya manzon Allah ya faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sahabbansa sun sani, yana cikin hadisai masu ɗimbin yawa. In ka dubi bayanin Muhammad bin Salih al-Uthaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, juz'i na farko shafi na 62, ya ce amma Muhammad, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa huwa ka gairihi min al-bashar, shi annabi Muhammad kamar sauran mutane ne, wato ɗan adam ne. Khuliqa min ma'i abihi, yana da mahaifi shine Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib shine mahaifin manzon Allah. Mahaifiyarsa Aminatu bint Wahab, aka samu aure a tsakaninsu, ta haife shi. Kaga kenan yadda aka saba haihuwar mutane. Walam yatamayyaz alal bashari, babu ta inda annabi ya bambanta da mutane min haisul khilqa, inda asalin halittarsa ce. Kama kala, kamar da shi da kansa ya faɗa, ba fa hadisi ɗaya ba, ba fa hadisi biyu ba. Kaji hadisai da muka ƙirga ma a yanzu guda takwas, wanda cikinsu akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya faru da shi a lokacin da ya yi sallan azahar raka'a biyar. Manzo Allah yake cewa inna ma ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku. Wannan kalma ta mislukum ta zo a riwayar al-Imam Bukhari. Sai ce an sa kamatan sauna fa idza nasitu fadhakkiruni, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tunatar da ni. Shine sai Ibn al-Usaym ya ce fa huwa alaihi salatu wassalam ya atishu, yakan samu kishi kamar yadda mu muke samun kishi, haka nan ya burud, yakan samu matsala ta sanyi, ya ji sanyi yadda ɗan adam yake jin sanyi, wa yusibu al-har, ko a samu ya ji zafi kamar yadda ɗan adam yake jin zafi, wa yamrab, annabi yakan samu rashin lafiya kamar yadda mutane suke rashin lafiya, kuma kamar yadda mutane suke rasuwa manzon Allah ya rasu. Ai mun karanta hadisin Zaid bin Arqam wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai huɗu bayan musu, ni fa mutum ne kamar ku, akwai tsammanin kurkusa ɗan saƙon Allah zai zo gare ni kuma zan amsa mishi. Kaga sai da annabi ya ce ni fa mutum ne kamar ku. Wannan ya nuna cewar yanda mutane suke mutuwa haka shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa. Fa kullu shay'in ya'tari al-bashariyya min haythu at-tabi'ati al-bashariyya fa innahu ya'tarihi. Duk abin da ka san yana iya samun dan adam a matsayinsa na mutum, wallahi yana iya samun annabi sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu, sai dai shi manzon Allah ya bambanta ga sauran mutane ta ina? Bi annahu yuha ilaihi, shi manzon Allah, Allah ya masa wahayi, wa annahu ahlul lirrisala. Ba duka mutane ke da daraja irin tashi ba, saboda shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul an'am aya ta 124, Allah maɗaukaki ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda yake saka manzanci. Saboda kar ka ɗauka kowane mutum ake ɗauka a bashi manzanci a ina. Allah ya san suwaye suka cancanta a ba su manzanci. Wato idan kaga Allah ya zaɓi mutum ya bashi manzanci, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Allah da kansa ya faɗa, Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu. Wannan kaɗai ya isa ka gane annabi Muhammad, duk da cewar asalin halittar mutum ne, amma darajarsa ta ɗara ta mutane. Allah ya samu gane.